إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Markazud Da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 7, 2026 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya tare da ambato hanyoyin da suka kaucewa istiqama, hanyoyi na bid'a da hanyoyi na ilhadi da sauransu, don mu san su mu kauce musu, don mu ci gaba da tafiya akan istiqama. Allah ya tabbatar da mu akan istiqama. Wallafa ne na hamshakin malamin nan Taqiyuddin Abul Abbas Shaykhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 103 a jerin karatutukanmu na wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan da muka shiga shekara ta biyu muna karatu a cikinsa, fasali da yake da alaƙa da mas'ala ta as-sama, faslun ya ta'allaku bis sama. Yau za mu tashi shafi na 219, page desan 19, 219 insha Allah, daidai farkon shafin ne tashin karatunmu. Duk za mu ɗan koma baya kaɗan mu ɗauko matsalan tun daga shafi na 218 inda ya ce wa qad qala Abul Qasim. Nan ne matashiyar magana, wa qad qala Abul Qasim, amma tashin karatun shine wal musadafatu, farkon shafi na 219. Wannan fasali na as-sama mun daɗe a cikinsa kamar da na yi bayani, wanda daɗewa a cikinsa yana alamta mana abubuwa guda biyu. Abu na farko, muhimmancin fasalin, cewa fasali ne mai matuƙar muhimmanci wanda ake da buƙatarsa, ake da ƙishirwansa, kuma ake da ƙamfarsa. Ma'ana ba ka samunsa a cikin galibin littattafai na aƙida, yawa-yawa ba su cika tattaunawa su faɗaɗa akan matsalar ba. Ka fi samun bayanin a cikin littattafai na sufaye, su kuma in sun tashi bayani za su yi bayanin da za su gyara abun ne, su nuna cewa daidai ne. Amma a littattafai na sunna sai dai ka samu an ɗan yi bayanin sama-sama ba tare da an tsawaita ba. To kaga wannan sai nuna cewa wani abu ne da muke da buƙata kuma muke da kishirwansa kuma ake da kamfarsa, ba ko ina za ka je ka same shi ba. Sannan abu na biyu da wannan yake alamta mana na dalilin da yasa ya ja fasalin da tsawo, yana nuna mana irin wato ɓannar da take ciki, ɓannar da take cikin wannan matsala ta asama. Matsala ce da an yi amfani da ita an rikita wa mutane addini, an rikita wa mutane kwakwale, an rikita wa mutane aƙida, an canza wa mutane tunani, duk da wannan matsalan ta asama. An shigo da falsafanci, an shigo da ilmul kalam, an shigo da an cakuɗa abubuwa da yawa. Kwaɗo ne aka haɗa mai yawa, warware shi da tace shi ba abu ba ne mai sauƙi. To wannan shi yasa fasalin yayi tsawo. Yanzu mun shiga shekara ta biyu, mun yi shekara ɗaya har da wata 2 muna karatu a cikin wannan fasalin. Fasali guda ɗaya, ba littafin ba, fasalin kawai, yadda mun yi kusa kai ƙarshen sa insha Allah. To za mu tashi tun daga inda ya ce wa qala Abul Qasim. Malam yana kawo Shubuhohin da shi Abul Qasim al-Kushairi ya kawo a cikin littafinsa Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda da su yake kafa hujja akan as-sama wani abu ne shar'antacce, sannan kuma wani abu ne wanda yake yin wato mustahabbi ne, in ma bai kai matsayin wajibi ba, to wani abu ne da za a ce mustahabbi ne, shine sauraron kasidu da kaɗe-kaɗe da wake-wake da kasidu da sauransu, irin abin da suke cewa majalisi, wanda a nan garin abin da suke kiransa kenan. In ka an ce ana majalisi, ma'ana za a zo a yi raye-raye da kaɗe-kaɗe, a sa radiyo ana kiɗa ana rawa in ana wani buki irin na 'yan bid'a. Wani gurin kuma da kansu suke yi, za ga ana rawa ana dukan ƙirji ana yi. Wani gurin mubasharatan suke aikatawa, ko su kira shi zikiri ko su kira shi wani abu daban. To wannan as-sama din shine malam yake ɗauko maganganu da Kushairi yayi a cikin Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda da su yake so ya tabbatar da cewa abu ne da ya halatta ko abu ne mustahabbi, sai yake yin martani a kansu. In ya ɗauko maganar ga yadda Kushairin ya faɗa, to sai mai da martani don a nuna wato ƙarshen littafi da zaka samu na sufaye wanda ya ɗaurewa matsalan as-sama gindi shine littafin Ar-Risalatul Kushairiyya. Ina ba ta fahimta. In ka rushe shi to shikenan sauran ma kawai ba magana, domin shi ne jagaba, tunda ya tattaro maganganun malaman ne da suka yi a wuri daban-daban ya haɗe wuri guda. Kenan shine umda game da matsala ta as-sama a wajen sufaye. To idan aka warware dukkan shubuhohin da ya kawo, to shikenan duk wata shubha da zaka gani a wani guri in ka dawo zaka samu an riga an warware ta a wannan littafin. Ina fatan fahimta. To sai ya ci gaba ya ce wa qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce hukiya anil Junaidi annahu qala, an hakaito daga Junaidu. Junaidu ɗaya ne daga cikin sufaye irin na farko-farko wanda su tun kafin sufancin ya yi irin gurɓace wadda ya yi a yau. Tun sufancin yana da ɗan dama-damansa, yana ɗan kusa-kusa da sunna, to su a lokacin suka yi nasu sufancin. To an hakaito yana cewa as-sama'u yahtaju ila salasati ashiya. Shi wannan as-sama'u din, sauraron kasidu, waƙe-waƙe da sauransu, yana buƙatuwa zuwa ga abubuwa guda uku, yana buƙatar abubuwa guda uku domin ya tabbata. Az-zamanu wal makanu wal ikhwan. Yana buƙatar zamani, ma'ana yana buƙatar a lokaci, sannan yana buƙatar guri, yana buƙatar 'yan uwa abokanai. Abu ne da ba da daɗi kai kaɗai ka zauna kana waƙa ba mai sauraron ta, ba daɗi. Yana buƙatar 'yan uwa da za a yi tare, shi yasa ake shirya majalisi da za a taru. Sannan yana buƙatar guri da za a tanada na musamman, wanda gurin za a kawo kayan alatu da sauran abubuwa na bukatu. Sannan kuma yana buƙatar lokaci, a ware masa lokaci da za a riƙa yinsa. Ya ce wa hadhihi hikayatun mursala. To wannan hikaya ce da shi Kushairi yayi irsalinta. Gashi na cewa hukuya anil Junaidi, kaga bai kawo isnadi ba yadda ya saba sauran bayani idan zai kawo yakan kawo da isnadi, amma nan babu isnadi, kawai ce an hakaito, ya kawo shi ma da siga ta tamridi. To kaga wannan hikaya ce mursala. Wal marasilu fi hadhihi risala la yu'tamadu alaiha. Su kuma marasil da suka zo a cikin wannan risala ta Kushairiyya ba a dogara da su. Ya faɗa a baya mun yi wannan bayanin cewa an bibi galibin abin da Kushairi ya kawo a cikin Risalatul Kushairiyya ba tare da isnadi ba, an samu cewa yawancinsu ƙarya ne, yawancinsu maganganu ne da ba su da tushe. To shi yasa idan ya yi irsalin wata magana ko wata hikaya, to ba a dogara da wannan irsalin nashi. In lam tu'raf sihhatuha min washin akhara kama taqaddama, in dai ba an gano ingancin wannan hikayar ba ne ta wata fuska daban. To in an samu ta wata fuska ko a wani littafi hikayar ta inganta, sai a karɓa. Amma in ba a samu hakan ba, to ba za a dogara da irsalinsa ba wajen tabbatar da wannan hikayar ko wannan asar ɗin. Sannan ya ce walau sahha zalika, ko da wannan maganan ta inganta zuwa ga shi Junaidu cewa ya faɗa as-sama yana buƙatar guri, zamani da guri da abokanai, ko da ya faɗa wa annahu arada sama al-qasa'idi, Sannan kuma ya tabbata cewa abin da yake nufi da as-sama din yana nufin sauraron kasidu. Duk da idan yayi itlaqin as-sama shi al-Junaidu, an fi kyautata zaton yana nufin as-sama'u shar'i, an fi kyautata zato yana nufin as-sama ash-shar'i, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, na darasin ƙarshe. To amma kaddara yana nufin as-sama, wato ko kuma yana nufin sama'ul qasa'id, wa annahu arada sama'al qasa'idi, to yana nufin sauraron kasidu. Lakana hadha ahadu qawlaihi. To abin da za mu ce wannan ɗaya daga cikin maganganunsa ne guda biyu. Kenan yanzu an samu wata magana daga Junaidu ta inganta, duk da nan ba tabbacin ta inganta, amma a kaddara ta inganta. Sannan kuma yana nufin nuna halaccin sauraron as-sama, ma'ana sauraron kasidu. Amma samu wannan ya tabbata, to wannan sai ya zama ɗaya daga cikin maganganunsa ne guda biyu. Sai ya zama yanzu an samu magana guda biyu daga wa? Daga Junaidu. Kenan yanzu za a yi bincike a bididdigi cikin biyun wacce tafi inganci, ko kuma wacce ya faɗa daga farko, wacce ya faɗa daga ƙarshe, wacce ta shafe wata. Wannan sai ya zama ɗaya daga cikin maganganunsa ne guda biyu. Kaga bai zai zama hujja ba kenan, wanda a baya muna da wata maganarsa inda yake kushe as-sama din. To ko da nan ya yabe shi, sai zama yanzu an samu magana biyu daga gare shi, wanda ana samun wannan daga malamai. Na ba da misali da Imamu Shafi'i, a ce qauluhu al-jadid da kuma qauluhu al-qadim, tsohuwar maganansa da sabuwar maganansa, da ana samun irin wannan daga malamai. Ko a ce ruwayatun an Ahmad, ce wata ruwaya ce daga Imam Ahmad, ma'ana yana da wata ruwaya wadda ba wannan ba. Duk kuna ganin wannan, ce wannan wata ruwaya ce daga Ahmad. Ko qaulun an Imam Malik, wani kauli ne daga Imam Malik, ma'ana yana da wani kauli wanda ba wannan ba. To shi ma irin wannan ne. Wa dhalika anna qawluhu as-sama'u fitnatun liman talabahu. Maganansa ta biyu wadda ta ci karo da wannan shine inda ya ce as-sama'u fitnatun liman talabahu. Shi as-sama, sauraron kada kiɗa da waƙa, fitina ne ga wanda ya neme shi, ya nuface shi, wanda ya saurare shi da nufi da niyya. Tarwihun liman sadafahu, sannan yana zama ɗebe kewa ga wanda ya gamdakatar da shi. Kawai ya yi daidai ana yi sai ya ji, ba tare da ya nufaci saurarensa ba. To wannan magana da ya faɗa Junaidu, sarihun bi annahu makruhun mazmumun manhiyun anhu liman qasadahu. A fili take cewa sauraron kasidu da waƙe-waƙe makruhi ne, abun zargi ne, abu ne da aka yi hani game da shi, amma liman qasadahu, ga wanda da niyya ya saurare shi da niyya. Wanda aka sassauta ma shine wanda abin ya zama masa haka ba zata. Na ba da misali a darasin ƙarshe, kamar kallo ne, kana ɗago kai sai ka yi daidai ga wata mace za ta wuce, sai idan ka ya faɗa kanta, ba za a kama ka da wannan ba. Amma in ka sake kallo fa, sai a kama ka da laifi, tunda wannan kallo na biyu da niyya ka yi shi. Wa hadha huwa alladhi nuqirruhu. To wannan magana na biyu na Junaidu shine wanda muke tabbatarwa. Fa naqulu abin nan, fa qawlul Junaidi radiyallahu anhu, fadar maganansa, min mahadi alladhi qulnahu, yana daga cikin tsagwaron abin da muka faɗa, ana goyi bayan abin da muka faɗa 100%. Wa qawluhu, fadarsa kuma da ya ce tarwihul liman sadafahu, wato ɗebe kewa ne, hutarwa ne ga wanda ya gamdakatar da shi, dace aka yi kawai, kitibus aka yi, arashi aka yi. To lam yasbut minhu, wannan magana bata tabbata daga gare shi ba. Wa inna ma athbatu annahu rahatan, abin da suka tabbatar shine ya ce hutu ne, hutu ne ga wanda ya dace da shi, ma'ana ga wanda ya gamdakatar da shi. Waja'ala dhalika ma'al musadafa, to amma sai ya sanya wannan hutun yana kasancewa tare da musadafa, ma'ana idan abin ya zo maka ne kitibus ba tare da ka nuface shi ba. La ma alqasdi wat ta'ammud, ba wanda ya saurare shi tare da niyya ba ko ya saurare shi da ganganci. In dai da gangan ka saurara ko tare da niyya, to babu wannan tarwihin, ba wannan hutarwar, ba wannan hutarwar, sai dai zama fitina ga wanda ya haka. To wannan magana ta Junaidu ita ce maganan ta biyu, kaga ta saba ma waccan. To wannan ta biyun ita ce za mu ɗauka, ita ce kuma za mu rinjayar. To Ci gaba da karatunmu, ya ce wal musadafatu fihi qismun la raiba fi. Ita musadafa ma'ana kai katari da abu, abin kawai ya zo maka kitibis ba tare da ka nuface shi ba. Fiha qismun la raiba fi, yana da wani kaso da babu kokonto game da shi, ba shakka, ko wani kaso na musadafa wanda ba a shakka a kansa. Abin zuwa maka yayi ba da nufi ka yi shi ba, baka nuface shi ba, zuwa yayi. Wa huwa sama'un duna sama, to shi ji ne ba tare da sauraro ba, ka ji amma ba tare da kayi nufin ji ba, ji kai ba tare da kayi niyyar ka ji ba. Sai ce kalmar iya kunu marran fa yasma'u qailan yaqulu bi ghairi qasdihi wa ikhtiyarihi. Kamar mutum ne ya kasance yana cikin tafiya zai shuɗe, to sai ya ji wani yana cewa, ma'ana yana faɗar waƙe-waƙe, yana faɗar wasu ƙasidu da waƙe-waƙensu, bi ghairi qasdihi wa ikhtiyarihi, ba tare da ya nuface shi ba, ba tare da zaɓinsa ba. Ya ji ba ta tunda kunnensa suna buɗe, ba toshe kunne zai ba, kaga dole zai ji. Sannan tunda ba ya zo ba ne dan ya saurara, kaga ba da niyya ya ji ba. Wannan yana faruwa. Aw yakunu jalisan fi mawdi'in fa yamurru alaihi man yaqulu, ko kuma ya kasance yana wani guri a zaune, to sai wani da yake faɗar waƙe sai ya shuɗe ta gabansa. Yanzu kana zaune a gefen titi, sai yanzu a wannan zamanin kawai sai mai adaidaita ya wuce yana kiɗa, ko yana ana ta cashewa cikin adaidaita, ba yadda za ka yi, ya bi ta gaban ka ya wuce. Kana cikin mota bis kawai a kunna kiɗa, kai baka isa ka ce a kashe ba, kai kaɗai ne, ko ka yi magana ba sauraron ka za a yi ba. Duk mutanen da suke ciki kowa yana goyon bayan a sa wannan kiɗan, kai kaɗai ne baka so. Ko ka yi magana aikin banza, dole za ka yi ta sauraron wannan kiɗan, inda ba wani abu gare ka kasa a kunne ko wani bluetooth ko kuma wani ekutar, ka ruhe kunnen ka ka saurari abin da yake mai amfani ne, ka hana wa kanka jin wannan. Duk wannan yana faruwa. Kaga wani abu ne da ya zo maka ka saurare shi ba da nufi ba, ba da niyya ba. Ya ce au yasma'u qa'ilan min mawdi'in akhar bi ghairi qasdihi, ko kuma ya ji wani mai faɗar waƙe ko wasu waƙe-waƙe da ƙasidu ko kiɗa a wani guri na daban ba tare da nufinsa ba. Wannan ba da misali, kana zaune wani ya wuce yana kiɗa, ko kana cikin mota a kunna kiɗa, ba yadda za ka yi, ba ka iya hanawa. Yanzu ga shi nan ma in ka ce za ka kalli information dole sai ka ji kiɗa. Inda za ka ce za ka kalli information na ƙasa, ba yadda za ka yi, dole sai ka ji kiɗa. Ana cikin information ɗin nan kawai za a sa kiɗa, sai dai ka kashe, ka tsaida ko ka rage volume ko ka kashe in an ci gaba da bayani kuma ka kunna. In Allah ya jarabi mutum da bibiyar wannan information kin. To kaga akwai irin wannan da yake zuwa maka ba ka nuface, kai information ka zo sauraro, kiɗan kawai ka tari aka yi su suka sa, ba shi ya kawo ka ba. Wannan yana faruwa ko? Wannan yana faruwa. Ko a kira salula ta yi ta kiɗa, shi ma a kira ta ta yi ta kiɗa. Wannan musikin da take yi ta nuna maka ana kira. Yasa an fi son ka sa wani abu da zai tunatar da kai, ko wata sallama ko wani abu mai kama da haka, ya fi kiɗan. Amma duk wasu abubuwa ne da suke zuwa maka haka. Amma duk in kana da badil, ya kamata mutum ya samu badil, abin da zai musanya don sauraron su. Duk da na ji wani malami yana cewa wai tun da larura ne wannan a sashi a babi na kaza, babi na larura, larura ne, larura ne wannan salulan, kiɗan na cikin salula, kiɗa a radiyo, kiɗa a tele, wani abu ne na larura kaza kaza ka dole sai an saurari labarai da wane ne, kuma gashi ana ƙara da kiɗa. Har ma suna cewa in ma za ka buɗe radiyo sai an cikin ƙa'idodi da ake sa maka da buɗe radiyo ko tele, dole sai ka sa kiɗa. In kana son ka cika dose na a baka damar ka buɗe radiyo ko ka buɗe tele a ƙasa a wancan lokaci na siyasa, ban san ba yanzu. Ha? Ban ji ba. A ok, yanzu dole sai ka riƙa sa wannan fasil din in ana cikin magana, kawo kanun labarai a dan sa kiɗa sannan a ci gaba da kawo rahotanni, ko in an zo hutun rabin lokaci a sa kiɗa ko wani abu irin wani. To amma maganar larura dai ba shi ba ne.
Abin bai kai matakin larura ba da za a ce dole ne. Kana iya kashewa, kana iya ragewa. Lokacin da aka fara sai ka rage in kana kusa. In kana so dole sai ka ji labaran abin da yake faruwa. Wani gara na saurari wa'azi dan saurari wani labarai, na saurari wa'azi. Labaran me? Wa amma idza ijtama'a bi qaumin li ghairi sama, amma idan mutum ya haɗu da wa'insu mutane li ghairi sama, haɗuwar ba ta majalisi ba ce, ba an haɗu ba ne don a yi kaɗe-kaɗe, ba an haɗu ba ne don a yi waƙe-waƙe, wata munasaba ce ta haɗa ta alkhairi. Imma hadara indahum, ko dai zama ya halarto gurinsu ne wata ziyara, aw hadaru indahu, ko su ne suka halarto gurinsa sun kawo masa ziyara. Wa qalu shay'an, sai wani ya miƙe cikin su ya dan rera wasu ɗan kasidun su haka irin nasu na bid'a. In baitattuka ne na ilimi, wannan mun riga mun faɗa a baya cewa babu laifi ya karanta wata lamiya, ko ya karanta wata nuniya, ko ya karanta ha'iya, ko ya karanta mimiya misali. Wannan kaga abu ne mai kyau, ya koro karanto wasu baitutuka da na abin nan, ya dan rera su tare da wake, wannan babu matsala, saboda abubuwa ne na ilimi, yana cikin wanda yake mubah ne, ya cikin irin wanda ya halatta. Amma su irin nasun daban ne, irin as-sama din su suna halatta kowane iri, suna halatta kowane iri. Kana za mu zo mu ji bayani akan wannan nan gaba kaɗan insha Allah. Su ba su tace ba su ce dole sai wani abu mai amfani da yake magana akan aƙida ko yake magana akan wasu abubuwa na ilimi, ba su ƙayyade ba, shine matsalan. To idan irin wannan ya same ka, suka tashi suka faɗi wani abu da ya saba, fa hadha qad yuqalu, to wannan akan iya ce innahu sadafahu sama, wannan kama as-sama ya riske shi, ya yi katari da shi, mana as-sama ya cin masa ba tare da niyya ba, ya kai kansa inda aka yi ko an kawo masa ziyara an yi. Fa in lam yamshi ilaihi wa yaqsidhu, abin nan fa innahu lam yamshi ilaihi wa lam yaqsidhu, domin shi bai tafi zuwa gurin ba, ko ya je gurin ba da niyyar as-sama din ya je ba, wa lam yaqsidhu, kuma ba shi ya nufata ba, ba shi ne manufar zuwansa gurin ba, ya je ne ya kai ziyara ko an zo a kawo masa ziyara, wanda kuma wannan abu ne halattacce a musulunci. Wa qad yuqalu, kuma akan iya ce bal isgha'uhu ilayhi wastima'uhu sauta yaj'aluhu mustami'an, akan iya cewa a'a, kashe kunne da yana saurare yana dan gyangyaɗa kai, ana yi bai hana ba, bai wani taka burki ba, bai wani ɗauki mataki haka da ya dace ba, bai nuna wani abun kyama ba, ya ci gaba dai da sauraro, yaj'aluhu mustami'an, to zai sanya shi ya shiga cikin masu sauraro, duk da an fara ba da nufi ba, amma yanzu dai ya ci gaba da me sauraro da niyya. Fa yaj'aluhu ghayra musadif, sai mai da wannan waƙe yanzu ba musadafa aka samu ba. Faruwar sa dai musadafa ne, amma ci gaba da sauraron sa da yayi bai dakatar ba, ba tsaya ba, bai tsaida ba, to ya zama ba musadafa ba kenan. Kamar kai ne ka zo majalisi a ka zauna ana hiran arziki, sai wani fara giba, ai wani da kake gani ba mutumin arziki ba ne, ai macuci ne, ai mayaudari ne, sai ka yi shiru. Ka yi laifi ko ba kai ba? Ka yi laifi, amma ba wannan ya kawo ka ba, amma an yi baka hana ba. Ɗayan biyu ne, ko ka hana, ko ka yi magana ka ce ba kyau don su tsoron Allah su bari, ko ka tashi ka bar gurin. Ana farawa sai ka yi me? Sai ka tashi ka bar gurin. Wannan shine abin da ya dace mutum ya yi. Ya ce waƙad ƙala ta'ala, haƙiƙa Allah ta'ala ya ce waƙad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan misluhum. Suratul Nisa'i ayata 140. Allah ya ce waƙad nazzala alaikum, kuma haƙiƙa an saukar akan ku fil kitabi a cikin littafi, an idza sami'tum ayati llahi, cewa idan kun ji ayoyin Allah ana karantawa, abin nan kun ji ayoyin Allah yukfaru biha, ana kafirce musu, kun ji ana kafircewa ayoyin Allah, ana yin karan tsaye game da ayoyi ko wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafircewa ayoyin tana yiwa a ƙaryata ayar, yana iya ɗaukar ko ma'anar a saɓawa ma'anar ayar. Allah ya hana giba kuma a zauna ana yi, kaga an kafircewa ayar kenan.
Sai zama kufrun duna kufur kenan. An sabawa ayar Allah ya hana, kuma gashi an zo ana yi, an butulcewa ayar, zai ɗaukar ma'anan butulci. Allah ya muku ni'ima da wannan ayar, ya bayyana muku illar giba da laifinta, amma kuma gashi kuna yi, kaga an butulce ma wannan ni'imar. Wa yustahza'u biha, ana yin izgili game da ayoyin Allah, ana sukar masu gemu, ana sukar malaman addini, ana sukar sunna da sauransu, ana izgili game da masu riƙo da sunna. Fala taqudu ma'ahum, to kada ku ci gaba da zama tare da masu yin wannan, hatta yahudu fi hadisin ghairi, har sai sun kutsa cikin wani labari wanda ba wannan ba na izgili da ayoyin Allah. Sai an dawo an ci gaba da magana wadda ta dace, ko wadda ta shafi duniya da za a gyara al'amuran duniya, wadda ta shafi lahira, maganganu masu amfani. To idan an yi musu magana sun dawo, ya zama ko sun fara kafin ka tashi sai suka dawo suka ci gaba da magana mai kyau, sai ka ci gaba da zama. Ko kuma a'a, sun ga alaman bacin rai a fuskanka suka daina, ko kuma sun ga kayi musu magana ne suka daina. In dai sun daina to kana iya ci gaba da zama tare da su. Amma idan ba su daina ba sai ka ci gaba da zama, to innakum idan misluhum, to ku a wannan lokacin kun zama kamar su. Ko da ku ba ku ce uffan ba, zaman da kuka yi kuka ci gaba da sauraro zunubin ku ɗaya. Gane? Zaman da kuka yi kuka ci gaba da sauraro laifin ku guda. Faja'ala alqa'ida almustami'a bi manzilati alqa'ili, to sai ya sanya wanda yake zaune yana sauraro a matsayin wanda yake faɗa, da shi da masu faɗa duka ɗaya. Fa aksaru ma yuqalu, to yawa yawan abin da ake cewa innal junaida arada bil musadafati hazihi sura. Yawa yawan abin da ake cewa shi Junaidu abin da yake nufi da musadafa, to wannan sura da muka faɗa shi yake nufi da musadafa. Yawa yawan abin da in kaji Junaidu ya ce musadafa, tarwihul liman sadafahu, to arada bil musadafa, abin da yake nufi da musadafa hadhihi sura. To irin wannan sura abin ya zo maka ba tare da nufi ba, abin ya zo maka kitibis ba tare da kayan niyyar sauraro ba, irin wannan yake nufi. To kaga tunda ba da niyya ba abin cin maka yayi, to wannan zai zama maka tarwih. Ba za a ce masa fitina ba, zai fitine ka ba. Wa huwa ma'a ja'alihi tarwihan, kuma shi tare da sanya shi da yayi a matsayin tarwihi, lam yaj'alhu sababan lirrahma, bai sanya shi ya zanto sababi na rahama ba. Bai taɓa cewa in ka saurara Allah zai maka rahama ko za ka samu lada, bai faɗi wannan ba. Idan ba za ka ɗan ji wani natsuwa a zuciyanka watakila, ko ka ɗan ji an ci an ɗebe maka kewa ko wani abu dai irin wannan, amma dai bai ce zai zane maka sababin rahama ba, ma'ana a ce za ka samu lada. Wa hadha ghayatuhu an yakuna mubahan, to wannan makurarsa ya zama mubah. Mubah kuma shine abin da ba lada a kansa, duk da ba za a rubuta maka zunubi ba. La yakunu hasanan wala rahmatan wala mustahabban, ba zai zama abu mai kyau ba, ba zai zama rahama ba, ba zai zama mustahabbi ba. Wal kalamu fi ibahatihi wa tahrimihi ghairu al kalami fi husnihi wa salahihi wa manfa'atihi. Da haka akwai bambanci tsakanin magana akan halaccinsa da haramcinsa. Magana akan halatta shi da kuma haramta shi, ko halaccinsa da kuma haramcinsa, ba shi ba ne magana akan kyansa da kasancewarsa abu mai kyau da kuma kasancewarsa abu mai amfani. Suna da bambanci. Idan ka ce abu kazan nan mubah ne, to baya nuna cewa in an yi za a samu lada, baya nuna cewa mai kyau ne ko a cikinsa akwai wata maslaha ko wani amfani, baya nuna haka ce masa mubah. To haka kuma in an haramta shi, in aka ce abu kaza haramun ne, da haka ce masa mubah ba shi ke nuna kyansa ko kasancewarsa wani abu ne na maslaha ko kuma kasancewarsa wani abu ne mai amfani. Wa kaunihi qurbatan wa ta'a, da kuma kasancewarsa ya zama qurba da kuma ta'a, ba zai kasance haka ba dan an ce masa mubah, ko an yi magana akan halaccinsa ko an yi magana akan haramcinsa, to kuma ba shi ne magana akan kyansa ko gyaruwarsa ko amfaninsa ko kasancewarsa ƙurba ga Allah ko kasancewarsa ɗa'a ga Allah, ba ɗaya ba ne ba. Da kar a cakuɗa lamarin, kar a ɗauko maganar Junaidu Wadda take nuna halaccin abu a yi amfani da ita ana son a nuna mustahabbancinsa. Ina fatan fahimta, dan ba ɗaya ba ne. Kana ɗauko maganar Junaidu da take nuna halaccin abu ga wanda yake tubus da shi, ya yi arashi da shi, ya ce masa tarwihi ne a gare shi, to kar a yi hujja da wannan wajen nuna mustahabbi ne, kuma ba mustahabbi ba ne. Fal Junaidu lam yaqul shay'an min hadha. Junaidu bai taɓa faɗar wani abu na wannan ba, ba inda ya taɓa cewa sauraron kiɗa da waƙa da sauransu mustahabbi ba ne, bai taɓa faɗar wannan. In akwai kuma a kawo inda ya faɗa. Wannan maganan tashi dai ba ta nuna mustahabbanci. Makurar abin da za ta nuna halacci. Fahimta shine cewa ya halatta tunda arashi aka yi. Wa qaulul qa'ili, faɗar bai faɗa da ya ce tanzilur rahmatu ala ahli saba, wanda ma mun karanta shi a baya. Yace rahama tana sauka akan wanda suka taru suna yin wani abu ana saurare, ana yin as-sama a guri. As-sama ana mutlaq ne, tanzilu ala ahli sama, rahama tana sauka akan wanda suka zauna suna sauraron wani abu. To idza arada bihi sama al-qasaidi, idan wanda ya faɗi maganar yana nufin sauraron kasidu, to yaqtadi annahu hasanun wa annahu nafi'un fi din. To wannan yana hukunta kenan sauraron kasidu abu ne mai kyau, abu ne mai amfani a cikin addini. To wa kalamul Junaidi sarihun fi khilafi dhalik. To maganar Junaidu a fili take nuna sabanin haka in wannan yake nufi, duk da ya ce mafi kyau zato a ce ana nufin as-sama ash-shar'i. As-sama ash-shar'i kuma akwai dalili, rahama tana sauka. Majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Wannan mun karanta shi, hadisi ne da yake nuna in mutane suka taru suna karanta littafin Allah, ga wannan sama'a ne shar'i, ko ana wa'azi ko ana darasi irin wannan, mala'iku suna zuwa su kewaye mutane, rahama ta sauka, natsuwa ta lulluɓe su. Amma idan yana nufin sauraron kasida, sai zama ma'anansa kenan sauraron irin wa'annan kasidun nasu na sufaye abu ne mai kyau, abu ne mai amfani a addini. To a maganan Junaidu babu wannan. Junaidu dai bai faɗi wannan ba. Maganan Junaidu a fili take akan sabanin wannan. To wai me yasa malam ya dage sai ya kare Junaidu ne? Wai me yasa malam ya dage sai ya kare Junaidu? Saboda Junaidu ma'lumun bittiba'is sunna, mutum ne da aka san shi da bin sunna, yana cikin wanda yake yaban su Ibn Taymiyyah yake kyautata musu zato, irin su Junaidu, irin su Sahal bin Abdullahi Tustari, irin su Ibrahim bin al-Adham, irin su abin Abdul Qadir al-Jilani da sauransu. Wanda duka yana cikin wanda Ibn Taymiyyah yake irin su Abu Yazid al-Bustami, duk yana faɗar abubuwa na alkhairi akan su. Ci galibin abin da ake faɗa akan shi Abu Yazid da Abdul Qadir al-Jilani jingina musu ake, ba maganganun su ba ne galibi. To tunda an je yana yaban su a wasu wurare, to idan ya zo nan bai kare su ba sai a ga kamar kenan ya aka yi haka. Junaidun shi yake cewa ilmuna hadha muqayyadun bil kitabi was sunna. Ce wannan ilimi namu a ƙayyade yake, a ɗaure yake da alƙur'ani da sunna. A ƙayyade yake da ƙur'ani. Duk abin da bai dace da ƙur'ani ko sunna ba, to ba ma tare da shi. Duk da akwai kurakurai, akan fahimci ƙur'anin da sunnan ba daidai ba, a gina wani abu na sufanci a kai bisa kuskure. Wannan ya sha faruwa da yawa, amma dai sukan yi ƙoƙari su samu madogara ko yaya, ko da madogaran ba karɓaɓɓiya ba ce, sai sun ƙoƙari sun jingina kansu zuwa ga wani abu na alƙur'ani da sunna. Saɓanin sufancin yadda ya zama a yanzu, za ka ga shi sufancin faɗa yake yi kare jini biri jini da alƙur'ani da sunna, faɗa yake. Duk da suna ƙoƙarin a'a su malamai sun ce musu, amma kalli abin da ake rubutawa, ilimi na zahiri, ilimi na baɗini. Ilimin zahiri shine qur'ani, ilimin baɗini kuma shine ilimin su na sufanci. Ilimin shari'a, ilimin haƙiƙa. Ilimin shari'a na awam ne, ilimin haƙiƙa na khawas ne.
Shari'atu lil awam, al-haqiqatu lil khawas. Haqiqa ta khawas ce, amma shari'a ita ce ta awam, hadda annabawa kenan suna cikin awam, tunda da shari'a suke aiki. To kaga wannan sufanci sai juyo ya dawo fada da shari'a, ƙoƙarin tabbatar da wahdatul wujud, wanda wannan yayi hannun riga da abin da Alkur'ani yake ƙoƙarin ya tabbatar na kaɗaitakar Allah shi kaɗai da kuma bambancin sa da halitta. Su kuma suna son su dunkule shi da shi da halittar, dole ya zama abu ɗaya ne, wahdatul wujud, aqida ta ittihadi. Wannan shi ne sufancin a yanzu. Wanda bai fahimci sufanci a haka ba, har yanzu bai zama cikakken sufi ba, sufi sufi ne shi. In dai baka fahimci sufancin a haka ba, to kai baka zama cikakken sufanci ba. Shi yasa a babi na adalci ake cewa gulatu sufiya, da a bambance su da sufiya na farko wanda ba su yi guluwi ba. Sai malamai suka cewa gulatu sufiya, ma'ana masu zurfafawa a cikin sha'anin sufanci, masu zurfafawa. To wannan shine dalilin da ya sa malam yake ƙoƙarin kare Junaidu. Wannan maganan ta kare. Yace wa qala Abul Qasim, kuma Abul Qasim al-Qushairi ya ce wasu ila Shibili adis sama faqal, an tambayi malam Shibili game da as-sama sai ya ce zahiruhu fitnatun wa batinuhu ibratun. Zahirinsa a fili in ka kalle shi a zahiri fitina ne, amma can a ɓoye a baɗini kuma ibra ne, wani abu ne na ɗaukar lura da darasi da fa'idodi ƙarƙashinsa. Sai ce faman Arafa isharata wa halla lahu abinna halla lahu sama bil ibra. Man Arafa ishara, duk wanda ya san ishara, zan zo yi magana akan menene ishara. Halla lahu sama bil ibra, to ya halatta gare shi yayi sauraro, ya saurari kasidu da waƙe-waƙe bil ibrati, na da abin da ya shafi darasi, ɗaukan darasi da kuma lura. Wa illa, wanda kuma bai san ishara ba, faqad istad'a al fitna, to idan ya je ya ce zai saurari kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to ya kira wa kansa fitina. Wa ta'arrada lil baliya, kuma ya bujuro da kansa zuwa ga bala'i, ya bujuro da kansa zuwa ga bala'i. Abin da yake nufi, akwai waɗanda in sun kai mataki na sanin ishara, to ya halatta su saurari kiɗa da waƙa. Wani abu ne sananne a sufanci. Suna cewa idan mutum ya yi wusuli ko idan mutum ya yi fana'i, wasan abubuwa ma da suke haramun ne suna halatta gare shi. Mun karanta wannan a cikin karatunmu na ubudiyya. Karatun ubudiyya ana muka yi shi. Mutum yakan iya yin fana'i ya kai matakin da halal da haram su daina aiki a kansa, shi komai ya yi duka ɗaya ne. Kaga ba abin mamaki ba ne don ya faɗi wannan. Idan aka ce ishara a wajen sufaye, wani ɗaya ne daga cikin raka'is da kuma wasu raka'is al'asasiyya a yarensu na sufanci da mazhabinsu na sufanci. Sufiya suna bambance tsakanin nau'uka guda biyu na ilimi. Sufaye suna bambance tsakanin nau'uka guda biyu na ilimi. Suna da abin da suke kira ilmul ibara, sannan suna da abin da suke kira ilmul ishara. Idan suka ce ilmul ibara shine al-ilmul batin, shine zaka ce ilmul al-ilmul batin, ilimi na baɗini, ilimi na baɗini, ko ku kira shi ar-rumuzul latifa, wasu isharori ne boyayyu, allati taqa'u fi qulubi ahli suluk, wanda suke fadowa cikin zukatan 'yan suluki, sufaye kenan. Wallati tudayyiqu anha al-ibarat as-sariha, wanda ibara wadda za ta fito fili a yi bayani a sarari sukan kuntata, wanda ba za ka iya abbara su da baki ba. An gane, ita isharar jin ta kawai ake a zuciya, amma da za a ci mana bayanin ta da baki ta yadda za mu gane mecece ita, ba za ka iya ba. Tudayyiqu anha al-ibarat as-sariha, suka ce kuma wala yadrukuha illa man asha tajriba wa dhawq, ba wanda yake riskar ishara sai wanda ya rayu wajen tajriba, shine horar da kai da jarraba kansa a irin abin da ahwal ɗinsu da sufaye da irin aurad ɗinsu da sauransu, ya fara samun zauƙi irin nasu na sufanci, to shi ne wanda yake riskar irin wannan ishara ɗin. Wata ishara ce Wadda take zuwa maka ta nuna maka wasu abubuwa ga sunan a fili, ka yi ta ganin su, amma ba za ka iya abbara abin da bakinka ba. Ku gane ko? Yawwa, kamar yanzu kurma ne kawai ya zo yana maka haka. Idan kurma ya zo yana haka, yana haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ba kowa zai gane ba sai wanda ya karanci karatun yare na kurame. Wanda ya karanta yaren da ya zo ya yi haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya san me yake nufi ta hanyar ishara. Amma mu fa ba mu san me yake nufi. To shine wannan ma'anar ishara. To suka ce kamar yadda ya faɗa a nan, ma Arafa al-ishara halla lahu as-sama bil ibara, abin nan bil ibra. Duk wanda ya san ishara irin ta sufaye, to ya halatta ya saurari kiɗa da waƙa, amma bil ibara, ta hanyar ɗaukan darasi. Akwai kuma inda suke cewa a wasu masajir, man Arafa al-ishara halla lahu as-sama wa man lam ya'rif al-ishara fas-sam'u alayhi haram. Duk wanda ya san ishara ya halatta ya saurari kiɗa da waƙa, wanda kuma bai san ishara ba to haramun ne ya saurari kiɗa da waƙa. To wannan ita ce ma'anan ishara a wajensu, wani abu ne da aka ƙulla shi da wasu adab irin na falsafa da kuma ma'anan as-sama a wajen sufai. Kenan menene ake cewa as-sama a wajen sufaye? As-sama a wajen sufaye, wato suka ce ba shi ne tsagwaron ka ji ka riƙa jin kiɗa kana jin daɗin kiɗan ba. Su as-sama a wajensu shine sauraron kasidu da waƙe na zuhudu da wasu mawajid wanda suke motsa zuciya zuwa ga Allah. Ana iya haɗawa da kiɗi don abin ya ƙara daɗi, sai zama wannan wasila ce zuwa ga zaburar da zukata zuwa ga samun wani shauƙi da wajadi zuwa ga Allah. Wata wasila ce da za ta motsa zukatansu su samu wani shauƙi da wani wajadi wanda zai tura su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wani ma har ya haukace ko ya ji ya narke su da Allah sun zama abu ɗaya, ya shige cikin halarar Ubangiji ko wani abu da irin wannan. To duk wanda ya san irin wannan, duk wanda ya san ishara, ya ba wa zuciyarsa horo irin na sufanci har ya kai matakin sanin ishara, to basiransa takan tsallake alfaz ɗin da ake faɗa a cikin waƙen. Lafazin da ake faɗa a cikin waƙen shi ba shi yake ji ba. An gane? Ta iwa mai waƙar waƙe yake irin na gazal, waƙen soyayya, ko waƙe ne yake irin na gazal irin na neman mata, ko waƙe irin na ishki soyayya, ko waƙe irin na rabuwa da masoya, irin waƙe na risa'i da sauransu. Wannan idan fahimta ce irin ta duniya, abinda za ka fahimta kenan. Ga wani yana waƙe akan soyayya, ga wani yana waƙe akan zuhudu, abin nan akan rabuwa da masoya, ga wani yana waƙe na gazal. Amma wanda yake fahimtar ishara, shi zai riƙa fahimtarsa da mafita ta baɗini bayan kowace kalma. Shi ba haƙiƙanin kalmar yake gani yadda kai kake ganinta a zahiri ba, shi wata ma'ana yake gani tare da kalmar daban wadda ba wannan ba. Misali, idan ya ji wani yana ma waƙa giya, yana ma giya waƙa, ko ya zo yana ta waƙa giya, wannan fa nashrabuha ko wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan la yunahnihuna liqa'u, mukan shata tabar mu a matsayin sarakuna da wasu zakuna wadda haɗuwa da abokanan gaba baya firgita mu. In ya sha giya ce ji kamar sarki. To idan wanda ya san ishara ta sufanci ya ji wannan baitin, kai me kake ji? Ana yaban giya. Yaban giya a shari'a mene ne? Haramun ne a zo ana yaban giya. Amma idan sufi wanda ya san ishara ya ji wannan waƙen, zai fahimce shi ta hanyar ishara a matsayin maye na son Ubangiji, ba maye irin na giya ba. Zai fahimce shi kamar maye da suke shiga saboda tsananin soyayya har mutum ya fada sukuru, ya fada maye irin na soyayya na son Ubangiji, ya gigice, ya haukace. Irin wannan shi abin da yake fahimta kenan. In ya ji wani yana ma abin nan waƙarsa, wata masoyarsa waƙa, kullun nasi yadda'i hubban li Laila wa Laila la tuqiru lahu bidhaka. Kowa na cewa shi yana son Laila, amma Laila ta ki tabbatar masa da wannan. Uqabbilu zal jidara Zaljidara wa zaljidara, in sumbaci wannan bangon, in sumbaci wannan bangon. Fa ba hubbul jidaru, abin nan, fa ba hubbul jidari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Nakan zo ita sumbatar katanga, in sumbaci wannan katangar, ba fa ba san katangar ba ne yasa nake sumbatar ta, sai san wadda take cikin gidan. Yana sumbatar katangar saboda wadda take cikin yana, wadda ita ce Laila. To idan sufi ya ji irin wannan waƙe, kaga Laila ake wa waƙa, amma shi ta hanyar ishara zai fahimci wato wannan waƙen zatin Allah ake wa shi, san Allah. Kamar ka ne ka zo ka sumbaci Ka'aba, ba san Ka'abar ba ne ya sa ka sumbace ta, san me mai ita Allah. To ko Allah a ciki yake irin na wannan koya ne ba sani ba. Ka ai na wani ba'are da ya zo ya abin wani bai nan dai ko a shiga ba'are nan ya zo Ka'aba ya tsuguna ya ce Allah ina kwanan ku, sai ya nuna wani ya ce yanzu gogan yana nan shiki. Wai wai gogan yanzu yana nan shiki, Allah kenan. To kaga idan ya zo ya sumbaci Ka'aba, shi yana sumbatar ta ne saboda me? Yana ciki, shi gida yake yana ciki, tunda su a wajen su Allah yana ko ina. Saboda san da yake wa Allah, to Allah yana ciki, tunda yana ko ina. Zai zo sumbaci Ka'aba saboda san Allah. Shi ba Laila yake gani ba, ba ita yake ji ba, shi yana danganta, yana mayar da abin ya koma zuwa ga Allah. In ji wani yana magana ta waƙe na rabuwa da masoya, to ta hanyar ishara sai ya fahimci hijabin da yake tsakanin bawa da ubangijinsa ake nufi. Wannan rabuwar kamar wani hijabi tsakanin bawa da ubangijinsa ne. Shi yasa suke cewa wanda bai tsallaka ba mahjubi, ma'ana yana da hijabi tsakaninsa da Ubangiji. Amma idan ka riga kai wusuli, kai fana'i, to ka tsallake hijabin. To da ya ji wani na kuka na rabuwa da masoyinsa, to shi sai ya fara ishara da tunanin kada ya zo ya aikata wani laifin da Allah zai sa hijabi tsakaninsa da shi, bayan cewa yanzu ya riga ya tsallaka. To sai ya shiga damuwa akan wannan. Kuna gane ma'anan ishara din? Kaga kai ga waƙar da kake yi, amma su sai suna fassara ta da wani abu daban, suna fahimtar ta da wani abu daban. Sai ya zama zuciya a wajensu kamar matsayin matankaɗi ne da suke tace abu da shi. In an zo za a rairaye a tace. Duk wanda ya kai irin wannan matakin suka ce halalahu as-sama bil ibra, to ya halatta a gare shi yayi sauraro amma bil ibra, ma'ana sauraron kiɗa da waƙa ya zama halal a gare shi, bal ma ya zama mustahabbi a manhajinsu, mustahabbi. To ma yana saboda yana sauraron sa ne bil ibra, ay bil i'tibar wal itti'az, yana sauraron sa ne ta hanyar ɗaukar lura da wa'astuwa, wal intiqal min zahir al lafz ila batil al ma'ana al sharif, yana sauraron sa ne ta hanyar ciratuwa daga zahirin ma'anar abin da yake ji zuwa ga wata ma'ana ɓuyayya mai daraja. Sai zama zuciyan kamar matankaɗi ne. Kai in ka faɗi waƙe-waƙenka kana yi wa masoyiyarka waƙa, su sai su tace ta, sai su tace. Da haka shi sahibul ishara la yakhtur bi balihi alhawa ko hawan alhawa an-nafsi aw ash-shahawani inda sama'il abyad. Duk wanda yake sahibul ishara ne, to irin abin da yake faɗo wa zuciya na soyayyar duniya da son zuciya da sha'awa irin ta duniya, wannan abin baya faɗowa a cikin tunaninsa in ya ji baituttuka na waƙe. Bal yutarjimu kulla abin nan, yutarjimu kulla ma'anan fauran, kowace ma'ana tarjama ta yake da gaggawa, ila haqiqatin imaniyya wa sulukin qalbi, sai ya juya ta ta koma zuwa ga wata haƙiƙa ta imani da wani suluki na zuci. Da ya ji waƙar zai tarjama ta nan take, ba zai fahimci irin yadda kai kake fahimtar ta ba, kai da ba sufi ba, kai da baka san ishara ba. Yanzu mun gane menene ma'anar ishara da kuma yadda suke fassara abun. To suka ce wanda ya san ishara to ya halatta gare shi, in ji Shibli, ya halatta gare shi yayi wannan as-sama din. Ko faman Arafa al-ishara tahalla lahu as-sama bil ibra wa illa faqad istad'a al-fitna wa ta'arrada lil baliya. In ko bai kai matakin as-sama ba, abin nan bai kai matakin sanin ishara ba, to idan ya je yana sauraron waƙe-waƙe ya kira wa kansa fitina, ya bujuro da kansa zuwa ga bala'i.
Ibn Taymiyyah ya ce qultu, sai na ce hadha alqawlu mursalun lam yusnidhu. Wannan maganar da Kushairi ya faɗa magana ce mursal, magana ne mursal wanda aka sake shi babu isnadi. Dan ya ce wasu ila Shibli anis sama, babu isnadi. An tambayi Shibili game da as-sama, da ka kaga magana ce da irsalin ta yayi ba isnadi. Irin wannan kuma mun riga mun san menene matsayinsa. An fahimta? Duk abin da yayi irsali ba a karɓansa kai tsaye, in dai ba an samu daga wani littafi ya zo tare da isnadi cewa ya tabbata ba. Fallahu a'lamu bihi, da haka Allah shine mafi sani game da Shibili ya faɗa ko bai faɗa ba. Fa in kana mahfuzan an Shibli, idan ya zama magana ce da aka kiyayo ta daga Shibili cewa eh ya faɗa, faqad nabbahna ala anna al-a'immata fi tariqil haqqi alladhi yu'tamadu abinda yu'taddu bi aqwalihim. To bar riga mun faɗa, mun yi faɗakarwa ala anna al-a'immata, cewa su shugabanni jagorori na musulunci su ne a'imma, jagorori ta fuskar rayuwa a ce musu al'umara, jagorori ta fuskar addini a ce musu a'imma. To su a'imma fi tariqil haqqi, jagorori a cikin hanyar gaskiya, alladhi yu'taddu bi aqwalihim, wanda ake lissafi da maganganunsu, in sun faɗi magana kai tsaye ana iya karɓanta. Kama yu'taddu bi aqwali a'immatil huda, kamar da ake la'akari ake lissafi da maganganun jagororin shari'a irin su Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik da sauransu. Hum mislul Junaidi wa Sahal wa nahwihima. To su wani a'imma da suke kan hanyar gaskiya da ake lissafi da maganan su ba irin su Shibili ba ne, irin wa'annan a'imma din irin su Junaidu ne. Inda wannan maganan Junaidu ne ya faɗe ta, to za ta fi samun karɓuwa. Waɗanda ake lissafi da maganansu su ne irin su Junaidu, irin su Sahal bin Abdullahi Tustari wa nahwihima da kwatankwacinsu. Fa inna aqwalahum sadiratun an aslin, saboda maganganunsu suna bijirwa ne daga asali. Da kansa yake cewa ilmuna muqayyadun bil kitabi was sunna, iliminmu a ɗaure yake, a ƙayyade yake da Qur'ani da sunna. Haka yake faɗa Junaidu. Shi Sahal bin Abdullahi yake cewa kaifa bikum idza jaa zamanun yuqalu lis sunnati biɗa wa lil bid'ati sunna. Yaya za ku yi idan wani zamani ya riske ku wanda mutanen zamanin suke kallon sunna a matsayin biɗa, biɗa a matsayin sunna, ya za ku yi? Al'amarin zai zo ya juye, wanda kuma a yau haka abin yake. Sunna ita ake kallo a matsayin biɗa, biɗa kuma ita mutane suke kallo a matsayin sunna, galibin mutane, sai fa wanda ya karatu ya fahimci inda aka dosa. Kaga wannan maganganu ne na wa'annan malamai da in ka kalle su zaka suna dacewa da asali, suna dacewa da Alkur'ani da sunna. Fa inna aqwalahum sadiratun an aslin wa hum mustahduna fiha, daka su masu neman shari'a ne a cikin maganganunsu. Sukan yi magana sannan maganganunsu su dace da daidai, su dace da shari'a. Wa amma Shibili wa nahwuhu, amma dai shi Shibili da ire-irensa, fala budda min ardi aqwalihi wa ahwalihi ala hujja. Dole idan yayi magana sai an bujiro da maganganunsa. Idan ya samu kansa a cikin wani hali sai an bujiro da wannan halin da ya samu kansa alal hujja, akan hujja, akan hujja. An gane ko? Ahwal irin abin da sufaye suke yi, wai in ka ji kasida sai ka faɗi ka suma, ko in ka ji karatun Alkur'ani sai ka mutu. Ai a darasi da ya gabata mu yi ta jin wannan ko? Wani da zai ji yana karatu, wani ya ji an karanta aya sai ya mutu, sai ya faɗi sai ya mutu. To shi wannan hal din ya dace da shari'a? Inda ya dace da sahabbai za su yi ta mutuwa, don sun fi kowa son Qur'ani, sun fi kowa son Allah. Lokacin da manzo Allah yake karantawa, manzo Allah ya fi kowa daɗin murya na karatun Qur'ani. Da sai sahabbai su yi ta mutuwa. Ba wanda ya taɓa mutuwa cikin sahabbai da ya ji karatun Qur'ani. Haka cikin tabi'ai wanda suke bin su da kyautatawa. Sai a zamanin sufai, ko mutum ya haukace dan ya ji kasida, ya yi ta tsalle-tsalle yana doke-doke. Na taɓa ganin wani bidiyo da wani yana waƙe, da waƙen ya ratsa shi, da ya zabura sai ya shaƙe mai waƙen. Billahi idan su suka fito ƙuru-ƙuru, Sai da aka zo da gudu aka kawo agaji aka ƙwace shi da kyar, saura kaɗan mawaƙin ya mutu. Ce ba dalla, Allah ya ƙara. Wai to kuma duk nan bai laifi ba, duk nan bai laifi ba, ya samu wani wajadi ne, jazaba ce ta ɗibe shi, tsinanniyar jazaba. Da haka ya ce idan Shibili ya yi magana ko ya shiga wani hali, to sai an bijiro da shi akan hujja. Fa yuqbalu minha ma wafaqa al-haq, sai a karɓi maganganunsa da wasu ahwal nashi abin da ya dace da gaskiya, duna ma lam yakun kadhalik, amma ba za a karɓi duk abin da bai zanto haka ba, duk abin da bai dace da hujja ba, bai dace da gaskiya ba, za a karɓa ba. Li'annahu kana yu'ridu lahu zawalul aqli, saboda shi ya kasance ma akwai abin da yake bujuro masa na gushewar hankali a wasu lokutan. Eh, mahaukaci tababbe ne ma, mahaukaci mahaukaci ne, wani lokaci hauka takan taso masa, hatta yuzhaba bihi ila al-maristan, sai an je an kai shi likitan mahaukata. Ghayra marratin, wannan ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba. A ce ga Shibili can ya haukace, haukan ta motsa, a ɗauke shi a kai shi likita, sai a yi mishi tarattaman na wani lokaci maganin cutar ƙwaƙwalwa ya dawo la hankalinsa, sannan kuma ya dawo ya ci gaba da wa'azi, ya ci gaba da karantarwa bayan ya yi kwanaki cikin hauka. Wanda ya faru ba so ɗaya ba. Wa qad yaxtalitu ikhtilatan duna dhalik, kuma yakan samu ikhtilati, al'amura su ci kulkure masa, ya riƙa faɗar maganganu ba kai ba gindi wanda ba wannan ba. Wa man kana bi hadhihi al-hal, duk wanda ya zama wannan shine halinsa, ya samu kansa a hali irin na Shibili, fala takunu aqwaluhu wa af'aluhu fi misli hadhihi al-ahwal, to maganganunsa da ayyukansa a misalin irin wannan halin ba za su kasance min ma yu'tamadu alaiha fi tariqil haqqi, abin da ake dogara a kansu akan hanyar gaskiya. Inda gaskiya ake nema, to ba za a dogara da maganan Shibili. Na farko dai ba ƙwararren malami ba ne irin su Junaidu, an fahimta, almajirin su Junaidu ne, amma bai samu hali irin na su Junaidu ba. Sannan kuma ga irin halin da yake samun kansa a cikin na hauka da taɓin hankali. Tana yiwa wannan magana ya faɗe ta ne a lokacin da haukan ta motsa. To ya za mu gane? Ya za mu gane daidai ya faɗa ko ba daidai ba? Walakin lahu aqwalun wa af'alun hasana, sai dai duk da haka yana da wasu maganganu a babi na adalci, yana da wasu maganganu da ayyuka masu kyau. Qad ulima husnuha bid dalil, amma an gano kyansu ne da dalili, ba dan yana Shibili ba. An ga magana da ta faɗa ya dace da dalili na Qur'ani ko sunna. Fa tuqbalu li husniha fi nafsiha, abin nan sai a karɓi wannan maganar saboda kyan da take da shi akan kanta, ba dan Shibili ne ya faɗa ba, ko shedan ya faɗa karɓa za a yi inda gaskiya ce. Wa in kana lahu halun ukhra bi ghairi aqlihi aw ikhtalata fiha, ya ce duk da ko yana da wasu halayya na daban bi ghairi aqlihi, wanda yake suke faruwa da shi ba tare da hankalinsa ba, aw ikhtalata fiha, ko kuma ya samu ikhtilati a ciki, aw waqa'a minhu ma la yasluhu, ko kuma ya zama wani abu da bai dace ba ya faru daga gare shi. Duk wannan yana faruwa. Da haka dai wannan magana da Kushairi ya kawo cewa Shibili ya faɗa, to wannan maganan ko da ta tabbata ba a bar dogara ba ce, balantana ba ta da tabbas Shibili ya faɗa. To ko da ta tabbata ba za a dogara da ita ba, sai an auna ta da me? Alƙur'ani da sunna. Da muka auna kuma sai muka ga ba ta dace da Ƙur'ani da sunna ba, haka sai mu yi watsi da ita. A nan za mu tsaya, in muka zo darasi na gaba za mu kawo ci gaban wannan magana, ba ta ƙare ba. Wannan matashiyar da malam ya ɗauko ta shi Shibili, ta Kushairi wanda yake magana akan Shibili, ba ta ƙare ba. Kowace magana in mun ɗauko ba ta ƙarewa sai ka ji ya ce ƙala Abul Qasim. In ka ji ya ce ƙala Abul Qasim, to wacce magana ta ƙare, sabuwa ce za a ɗauka. Yawwa, insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.